Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel wato AES, ya gabatar da saƙo na musamman domin cika shekaru 2 da kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel da kuma tura wani saƙo na musamman zuwa ga ƙungiyar ECOWAS. A cikin wannan jawabi mai cike da saƙonni masu nauyi, Ibrahim Traore ya yi magana yaƙi da ta'addanci, haɗin kan Burkina Faso, Mali da Niger, matsin lambar ƙasashen waje, dangantaka da ECOWAS, ci gaba da aka samu da kuma shirye-shiryen da ake yi domin makomar ƙungiyar. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani. A cewar Ibrahim Traore, tun a ranar 16 ga watan Satumba shekara ta 2023 ne Burkina Faso, Mali da Niger suka kafa ƙawancen ƙasashen Sahel domin fuskantar matsalar tsaro tare da kare ikon ƙasashensu. Daga bisani a ranar 6 ga watan Yunin shekara ta 2024, ƙasashen uku suka ɗaga matakin haɗin kansu zuwa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel. Yanzu da aka cika shekaru 2, shugaban ya ce, wannan rana ba ranar tunawa ba ce kawai, illa alama ce ta sabon fata ga al'ummar Sahel da kuma sabon babe na farfaɗowar Afirka. Traore ya yaba wa al'ummar Burkina Faso, Mali da Niger saboda jajircewa da sadaukarwa. Ya ce juriyar da mutane suka nuna, kishin ƙasa da goyon baya da suka bai wa ƙungiyar AES su ne suka sa wannan tafiya ke ci gaba. Haka kuma ya yi godiya ga matasa, mata da 'yan ƙasashen uku da ke zaune a ƙasashen waje saboda gudunmawar da suke bayarwa wajen gina AES. Shugaban ya miƙa gaisuwa ta musamman ga dakarun tsaro na ƙasashen uku da ke yaƙi da ta'addanci. Ya ce su ne ginshiƙin kare 'yancin ikon ƙasa da mutuncin al'ummar Sahel. Ya yi kuma addu'a ga dukkan sojoji da fararen hula da suka rasa rayukansu a wannan yaƙi, tare da jajintawa iyalan waɗanda ta'addancin ya shafa. A cikin jawabin nasa, Ibrahim Traore ya ce tun bayan kafa AES akwai matsin lamba daga wasu ƙasashen waje. Ya bayyana cewa ƙasashen uku sun fuskanci matsin tattalin arziki, matsin diflomasiya, yaƙi ta kafafen yaɗa labarai da kuma yunƙurin kawo cikas ga manufofinsu. Ya ƙara da cewa har yanzu akwai ƙoƙarin hana ƙasashen Sahel samun cikakken 'yancinsu da kuma ikon yanke shawara da kansu. Sai dai ya ce duk da waɗannan ƙalubale, jama'ar Sahel sun zaɓi haɗin kai maimakon rarrabuwar kawuna. Shugaban AES ya bayyana cewa cikin shekaru 2 da suka gabata an samu gagarumar nasara. Ya ce haɗin kan siyasa ya ƙara ƙarfi, haɗin gwiwa diflomasiya tsakanin ƙasashen uku ya bunƙasa. Sojojin Burkina Faso, Mali da Niger suna gudanar da ayyuka tare wajen yaƙi da ta'addanci. Hukumomin gwamnati suna aiki bisa manufa guda. Tattalin arziki ƙasashen uku yana tafiya zuwa haɗin kai domin bunƙasa kasuwanci da ci gaba. Ya kuma ce murya matsayin AES suna ƙara samun karɓuwa a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. A cewarsa, babu wata ƙasa daga cikin AES da za ta iya samun cikakken ƙarfi idan sauran suna cikin rauni. Ya ce makomar Burkina Faso, Mali da Niger ɗaya ce, tsaronmu ɗaya ne, ci gabanmu ɗaya ne, al'ummarmu guda ɗaya ne, filinmu guda ne, kuma makomarmu guda ce. Traore ya ce AES na fuskantar abin da ya kira yaƙin tattalin arziki da kuma yaƙi ta kafafen yaɗa labarai. Ya ce ana ƙoƙarin yaɗa ƙarya da rikita al'umma domin raunana haɗin kan ƙungiyar. Saboda haka ya yi kira ga jama'a su kasance cikin faɗakarwa tare da ƙin yarda da duk wani yunƙuri na raba kan ƙasashen uku. Saƙo ga ECOWAS. Daga saɓani da aka samu tsakanin AES da ECOWAS, shugaban ya yi kira, ya ce ƙungiyarsa ba ta ƙi tattaunawa ba. Ya bayyana cewa AES na ci gaba da tattaunawa da ECOWAS domin samar da sabuwar alaƙa da za ta ginu bisa mutunta ikon kowace ƙasa. Ya ce AES tana son ci gaba da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kayayyaki tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. A cewarsa, saɓani tsakanin 'yan uwa bai kamata ya zama dalilin ƙin tattaunawa ba. Godiya ga ƙasashen da suke goyon bayan AES. Ibrahim Traore ya gode wa ƙasashen duniya da suka fahimci manufar AES. Ya ce yana godiya ga dukkan abokan hulɗa da ke mutunta ikon ƙasashen uku tare da ci gaba da ba su haɗin kai ba tare da tsoma baki cikin harkokinsu ba. Shirin shekara ta biyu, shugaban ya ce cika shekaru 2 a ƙarshe ba ƙarshen tafiya ba ne. Ya bayyana cewa a mataki na gaba AES za ta mayar da hankali kan Ƙarfafa tsaro, haɗin gwiwa, gina tattalin arziki guda, haɓaka masana'antu, samar da isasshen abinci da makamashi, sarrafa albarkatun ƙasa a cikin gida, sauƙaƙa zirga-zirga ta mutane da kayayyaki, da kuma haɗa ƙarfin masana kimiyya da masu fasaha na ƙasashen uku. Ya ce burinsu shine albarkatun ƙasashen Sahel su amfanar da mutanensu da farko. Kira ga jama'a. A ƙarshen jawabin nasa, Traore ya ce makomar AES tana hannun al'ummarta. Ya yi kira ga jama'a su ƙara aiki, su ƙara ƙoƙari, su ƙara haɗin kai domin cimma burin da aka sanya a gaba. Ya kuma yi gargaɗi cewa yaƙi ta yaɗa labaran ƙarya da matsin lamba daga waje ba su ƙare ba. Saboda haka ya ce dole ne jama'a su kasance cikin haɗin kai domin kare makomar ƙungiyar. Godiya ga Shugaba Tchiani, godiya ga Shugaba Goita. Ibrahim Traore ya gode wa shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, saboda irin gudunmawar da yake bayarwa wajen bunƙasa ƙungiyar ta AES. Haka kuma ya yaba wa shugaban riƙon ƙwarya na Mali, Janar Assimi Goita, bisa yadda ya jagoranci aiwatar da manufofin shekara ta farko ta ƙungiyar cikin nasara. A ƙarshe shugaban ya yi kira ga dukkan al'ummar Burkina Faso, Mali da Niger su ci gaba da marawa AES baya. Ya ce, "Mu ci gaba da gina Sahel mai zaman lafiya, cikakken 'yanci, ci gaba, wadata ga al'ummarmu." Daga nan ya kammala da taken da ya saba furtawa: "Gora ta fi kwabo idan ana tare." Allah ya albarkaci ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel. Allah ya albarkaci Afirka mai 'yanci da cikakken ikon kanta. Ƙasa ko mutuwa, za mu yi nasara. Wannan shine cikakken takaitaccen rahoton da jawabin da Kaftin Ibrahim Traore ya rubuta a cikin wannan doguwar wasiƙa. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙon ku ku daure ku danna ma bidiyon liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu.